وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato babban jagoran mu, shugaban ƙungiya na jihar Sokoto, Alhaji Muhammad Awal Suleiman Romo, shugaban majalisar malamai na jiha Sheikh Imam Umar Maidama Shagari, babban limamin mu na babban masallacin mu gaba ɗaya, wannan masallacin da muke ciki na Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, wato Imam Usman Muhammad da Bagin Ardo, daraktan 'yan agaji, daraktan masallatai, sauran shugabanni na ƙungiya, national officers namu, sauran state esco, sauran mahalarta, 'yan jarida, jami'ai na kafafen watsa labarai daban-daban, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Wato ina ƙara jaddada godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komi, wanda yake cikin rahamarsa da ikonsa da tausayinsa gare mu ya gwada mana wannan rana wadda yake mun yi tafafutuka lokaci mai tsawo, kusan tun kafin azumi ana son a gabatar da wannan semina, amma dama iyakacin haka ya kuduri Allah maɗaukin sarki shi ka cikawa. To Allah maɗaukin sarki bai kaddarci a gabatar da wannan semina ba sai wannan lokaci. Saboda haka muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala. Wato abu na farko, ina lale marhabin da maraba ga jama'a mahalarta wannan taro, wanda yake alhamdulillahi wannan semina da mun ka ɗauke ta ana cikin yanayi na halin rayuwa ta yi wuya, wato akwai tsadar rayuwa halin da ake ciki. Muna dibin da ƙyar a samu jama'a da yawa. Mun yi kiyasin cewa kilan seminar ga hannu ƙari kilan ba su wuce mutum 600, sai gashi tun yau da aka fara budawa, alhali akwai waɗanda adda uzuri na jarabawa suna can suna yi makarantun ne ba samu tahowa ba, kilan sai zuwa ran Juma'a daidai an rufe makarantun ne su taho Asabar da Lahadi. Amma yanzu haka rahoton da mun ka samu, mahalartan da annan sun kai mutum 590 hadda wani abu, kusan 600. Ka kahin gari ya waye wasu suna nan kan hanya, akwai waɗanda ba su yi registration ba, kilan kahin gobe ma kila an kai 600 da wani abu ko 700, wanda ke dai alhamdulillah gaskiya an samu halartar jama'a da yawa ga wannan abun. Saboda haka muna godiya ga Allah ga irin wannan ni'ima da ya muna. Wannan kenan.
Sai abu na biyu shine makasudin wannan seminar. Wato ita wannan seminar an tsara ta ne saboda a horas da 'yan agaji, a horas da 'yan agaji su fahimci fannoni daban-daban waɗanda za su taimaka ma al'umma, kama daga tsaro, su san matakan tsaro ga irin halin da wannan ƙasar tamu take ciki, don da an san halin da ake ciki, ƙasar mun bata da cikakken tsaro. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana tsaro ga wannan ƙasar tamu. Bayan wannan kuma har ila yau hanya ta dogaro da kai, irin wanga yanayi da muke ciki na rayuwa ta yi tsada, kaga inda duk mutum ya ta koyi wannan karatun, to mu mu gabatar da shi gare su. Saboda haka mu mai da hankali ga wannan karatun wanda muka taho yi. Bayan wannan har ila yau, wato ina kira ga wato mutane da cewa mahalarta, na farko dai mu sa tsoron Allah. Duk wani aiki wanda ka ce za ka yi, to dole sai ka sa tsoron Allah gare shi. Duk sadda babu ikhlasi da tsoron Allah ga aiki, to aikin nan ba zai zan karɓaɓɓe ba. Saboda haka abu na farko, kada mu ce a mu to mu yi kuri, mu mun tai samina, wasu ba su tai samina ba, ko ai mu a abu kaza, muna daga kafaɗa da sauransu. To wannan ba shi abin da za mu yi ba. Kawai mun to mu kwantar da hankalin mu, abin da ya kawo mu kawai sai mu koya. Da fatar Ubangiji Allah shi ba mu nasara. Bayan wannan har ila yau, wato akwai jama'a waɗanda an ka samu daban-daban, kaga kama daga waɗannan ƙananan hukumomi 23 da aka gare mu na wannan jiha, sannan mun samu wato makwabtanmu irin mutanen Zamfara da mutanen Kebbi, dukkaninsu sun halarta wannan. Har ila yau da abokan gudanar da ayyukanmu mutanen Sahaba Santa, duk muna nan tare da su. Saboda haka muna godiya ga wannan goyon bayan da jama'a sun ka bamu, an yi kira kuma sun karɓa kira, sun halarto daban-daban. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. Bayan wannan akwai tsare-tsaren da an ka yi na abin da ya shahi ta samina kanta, wanda yake akwai buƙatar tun yau a fara jin ya na waɗannan tsare-tsaren suke, saboda yau na a lokacin buɗawa, da zarar an ka buɗa, gobe kawai za a ci gaba da gabatar da programs ɗin. Da fata Ubangiji Allah shi jagora. Yau program ɗin mu kawai da zarar an ka kammala wanga buki na buɗawa, to shikenan insha Allah za a sallami mutane, sai a koma gobe tun da sahi da an sallame sallah misalin ƙarfe 6, to za a hita wajen jogin, kuma za a ci gaba da gabatar da wannan jogin ɗin, a tai a dawo a yi ta abubuwan da za a yi na motsa jini har ƙarfe 9. Idan ƙarfe 9 ta yi, za a dawo a ta yi masu yin wanka, masu kankanta su kankanta, a ci abinci har zuwa ƙarfe 10. Ƙarfe 10 tana yi, to da zaran ƙarfe 10 ɗin nan ta yi, to za a hito sai a gabatar da wato ƙasidan mu ta farko, wadda yake ita a takardar mu ta farko wadda za a fara gabatarsuwa. Ita ce wannan takardar ta ƙunshi wato dabarun kare gobara daga fire service, wanda yake jami'anmu na fire service su za su taho insha Allah gobe sai su gabatar da wannan kasida ɗin da bakin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 11 da minti 30. Suna kammalawa sai takarda ta biyu, ita ce wadda ta shahi gudunmawar 'yan agaji wajen rage haɗurra na ababen hawa, wanda yake su kuma ma'aikatan Federal Road Safety su za su gabatar da wannan kasida gobe insha Allah. Za a gabatar da ita lokaci ƙarhe 11:30 zuwa ƙarhe 1. To da zarar an gabatar da ita wannan kasidar, to za mu tahi a yi sallah azahar, a ci abinci, a yi sallar la'asar. Ba a dawo wajen gabatar da sauran activities namu sai ƙarhe 4 daidai. Bayan ƙarfe 4 daidai an ka taho, insha Allah za a ci gaba da fidda activities, ba waje za a hita ba, duk abin da za a yi za a yi shi nan cikin harabar masallaci din, wanda yake shi kuma za a kama da bakin ƙarfe 4 din har zuwa ƙarfe 6:30. Bayan ƙarfe 6:30 kuma wannan lokaci an dakata, za a yi sallar magariba, a ci abinci, a yi sallar isha'i. Ba a koma hitowa wajen gabatar da wasu kasidu sai misalin ƙarfe 8:30 kenan, da bakin 6:30 har zuwa 8:30 a yi sallar magariba, a ci abinci, a yi sallar isha'i. Bayan ƙarfe 8:30 kuma za a sake dawowa don a gabatar da kasida ta uku, wacce ta ƙunshi cewa gudunmawar 'yan agaji ga addinin musulunci, wadda ke ita wannan kasida wato Dr. Tukur Abubakar Bodinga, Chief Imam na Usman bin Affan Jum'at Mosque, shi zai gabatar da wannan kasida insha Allahu ga gobe misalin ƙarhe 8:30 zuwa ƙarhe 9:30. Bayan an kammala wannan kuma akwai takarda ta huɗu wadda za a gabatarsuwa, wacce ita wannan takardar ta ƙunshi tsarin uniform na 'yan agaji, wanda yake ita wato mai gidanmu wato Deputy National Commandant Na tarayyar Najeriya, wato Malam Zulkarnaini Ibrahim, shi zai gabatar da wannan kasida insha Allah da bakin ƙarhe 9:30 har zuwa ƙarhe 10:30. Bayan ƙarhe 10:30 kuma har ila yau akwai abubuwan da za a ci gaba, shine wato first aid training. Za a ci gaba illa ma sha Allahu zuwa lokacin da duk an haga ya dace, to za a dakata don a ba mutane dama su tai su yi bacci. Shi a yini na farko na gobe kenan insha Allah. Sai yini na biyu na ranar Juma'a 26 ga watan 7, wanda yake shi ya taho daidai da wato 19, daidai da ba 19 ba, daidai da 21 ga watan 1, wato hijira ta Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shi kuma tun misalin ƙarfe 6 na sahe za a gabatar da wato morning jogging kamar yadda an ka yi ne na farko. Ya an ka te an ka yi wannan jogging ɗin ranar Juma'a, an ka dawo misalin tun ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 9, to wannan ranar ta Juma'a ba za mu gabatar da duk wasu activities saboda Juma'a akwai hidimomi da dama waɗanda za a yi. Saboda haka da bakin ƙarhin nan 9 to za a dawo a yi breakfast, a yi gyare-gyare, a taho a kankanta masallaci, duk tsare-tsaren da za a yi na masallaci a yi, har a taho a yi sallar Juma'a, a ci abinci, a yi la'asar. To bayan wannan lokaci kuma misalin ƙarhe 4 daidai an kammala waɗanga programs ɗin, to sannan sai mu koma a sake hita saboda gabatar da wasu ayyuka na gaba. Misalin ƙarhe 4:30 har zuwa ƙarhe 5:30 za a gabatar da takarda ta farko ta ranar Juma'a, ita ce first aid a zamanance, wato aikin agaji a zamanance, wanda hukumar Iman ita za ta gabatar da wannan insha Allahu misalin ƙarhe 4:30 har zuwa ƙarhe 5:30. Bayan wannan kuma ƙarhe 5:30 har zuwa 6:30 kuma za mu koma ga ayyukan da muka yi na field activities. Za a hita har zuwa ƙarhe 6:30. Bayan ƙarhe 6:30 wannan kuma za a dakata, sai a dawo a ta a yi sallar magariba, a ci abinci, a yi sallar isha'i. Ba a koma hitowa sai misalin ƙarhe 8:30, sai a yi takardanmu ta biyu, wato kasidar mu ta biyu ita ce ta shahi tarihin aikin agaji a musulunci, wanda Malam Muhammad Bashar Marafa zai gabatar su a yin Allah ya yarda, da misalin ƙarhe 8:30 har zuwa ƙarhe 9:30. Bayan wannan har ila yau za a gabatar da kasidan mu ta uku ga wannan yini na ran Juma'a, misalin ƙarhe 9:30 har zuwa ƙarhe 10:30, wadda ita wannan kasida ita kuma ta kumshi wane ne dan agaji, wanda yake ita wannan kasidar Aliyu Ladan ya zai gabatar da wannan kasida in Allah ya yarda. Bayan wannan lokaci misalin ƙarhe 10:30 har zuwa ƙarhe 11 har zuwa illa masha Allahu, kuma za a ci gaba da wato training na first aid gwargwadon abin da ya sauka da wasu al'amura waɗanda ka iya biyowa baya. Bayan wannan sai yinin mu na gaba shine ranar Asabar 27 ga watan 7 in Allah ya yarda, shi ma bayan an sallame sallar subahin kuma za a hita morning jogging. Kenan dai an yi Alhamis, an yi Juma'a, kuma a gabatar da shi ranar Asabar da misalin ƙarfe 6 har zuwa ƙarfe 9 na sahi. Bayan an dawo sai a ce a gabatar da breakfast, wato a yi tara a shishirya, sannan sai a dawo zuwa ga tunkara takardar mu ta farko misalin ƙarfe 10. Da bakin ƙarfe 10 ɗin har zuwa ƙarfe 11:30 za a gabatar da wato kasida mu ta farko, wacce ta kumshi shine gudunmawar 'yan agaji wajen hana shan miyagun ƙwayoyi, wadda NDLEA za su gabatar suwa a wannan wurin in Allah ya yarda ga wannan lokaci din. Bayan sun kammala, misalin ƙarfe 11:30 har zuwa ƙarfe 1 za a gabatar da kasida mu ta biyu, ita ce gudunmawar 'yan agaji wajen samar da tsaro ga al'umma, wanda yake wato Nigerian Police Force za su gabatar suwa, kwamishinan 'yan sanda ko kuma wanda a wakili ne in Allah ya yarda wannan rana ta ran Asabar. To da zaran ƙarfe 1 ta yi, shi ma za a tashi sai a a gabatar da sallah azahar, a ci abincin rana, a yi sallar la'asar. Sai ƙarfe 4, misalin ƙarfe 4:30 kuma za a sake hitowa domin sai a ce a gabatar da field activities. Saboda wannan mun san an yi gab da gabatar da shirye-shiryenmu washe gari, saboda haka akwai abubuwan da za a gabatar su na lokaci masu dama, ɓangaren first aid, ɓangaren kwamandoji da dai sauransu, ko waɗanne suna can suna gabatar da nasu har zuwa ƙarfe 6:30. In ƙarfe 6:30 ta yi, za a tashi wannan lokaci sai a ce a yi sallar magariba. Bayan an sallar magariba a ci abinci, a yi sallar isha'i. Ba a dawa sai misalin ƙarfe 8:30 sai a gabatar da ƙasidan mu ta uku ga wannan yinin, Shine tsarin mukamai na 'yan agaji. Ga mukamin wani, ga aiki ne, ga yanda mukamin nashi yake, kuma ga aiki ne, ga aikin wani, ga aikin wani, wani shi bakin wuri kaza, wani da wuri kaza ɗauka zuwa wuri kaza, kowane da irin nashi aiki, wanda yake ita kuma Malam Sani ya zai gabatar da wannan kasida din. To in ya kammala misalin ƙarfe 9:30, to da bakin sannan mun rufe program ɗin mu, sai dai tahiya shirye-shiryen abubuwan da za mu yi in gari ya waye. Wannan kenan. To bancin mun shirye-shiryen mu, duk sadda mun haka yan hakwanta washe gari in sahiya ta waye ranar Lahadi, to wannan ranar Lahadi babu buƙata a ce a hita a yi jogin. Shi wannan babu jogin morning, babu morning jogin wanda za a gabatar sa wannan lokaci. Insha Allahu da zaran gari ya waye kawai za a ci gaba da shirye-shirye na gabatar da wato bukin da za a yi na ruhewa. Wannan kenan. To za a yi waɗannan shirye-shirye ɗin har zuwa ƙarhe 10. Da ƙarhe 10 ta yi, to za a ta wajen wannan buki ɗin na rufewa insha Allah. Shi ma da bakin ƙarfe 10 har zuwa illa masha Allah. Wannan shi abubuwan da ya kamata a ce waɗanda an ka shirya waɗanda za a gabatar su. Muna roƙon Allah subhanahu wataala shi mana jagoranci game da su. Bayan wannan akwai kwamitoci kamar da an ka ambata, kwamitoci daban-daban waɗanda an ka tsara. Akwai kwamitoci daban-daban da bakin shi babban kwamiti na jagorancin wanga launching ɗin ko ga seminar ɗin da za a yi. Sannan akwai kwamiti na shirya seminar ɗin da abubuwan da za a gabatar suwa. Akwai kwamitin abinci, akwai kwamitin tsaro, akwai kwamitin masaukin baƙi, akwai kwamitin lahiya. Kai kwamitoci dai daban-daban duk suna na an tsara, kuma kowaɗanne kwamitoci suna nan bisa ga aikinsu. Saboda haka muna kira ga kowa da kowa da Allah ya ba da goyon baya ga waɗanda kwamitoci ɗin su ga sun gabatar da aikinsu kamar yanda ya kamata. To waɗannan dai su ne a takaicin takaitawa abubuwan da muka samu gabatar su insha Allah ta da izinin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya muna jagoranci kuma ya ba da sa'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu girma shugaban ƙungiya na jihar Sokoto, shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, 'yan majalisar agaji na jihar Sokoto, da wakilan national da muke tare da su a wannan jiha, da shugabanni da suka ziyarto mu da jihar Kebbi, da waɗanda suka ziyarto mu daga jihar Zamfara, duk ina ma kowa barka da zuwa tare da fatan Allah ya mai da kowa gida lafiya. Kuma bayan haka ina kira ga 'yan uwa 'yan agaji. Na farko mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah. Duk abin da za mu yi in na alkhairi na ya gabata, koyi na muka yi da wasu. Saboda haka kan mutum shiga ga abin da za a yi wani sabo wanda ba a yi ba, koyi muka yi da magabata wanda sun ka aiki na alkhairi. Saboda haka mu tsaya mu bi dokokin Allah a cikin wannan aikin namu. Kuma duk wani abu da ka gani ana cewa kai kana ganin tursasa maka na aka yi, babu son rai cikin tsakani da Allah. Abinda baka iya ba in an sashi baka iya ba ce baka iya ba, a koyar da kai ko kuma a sawari wanda ke iya yi. Sannan mu sani ita majalisar nan ta agaji, wato majalisa ta wadda take da biyayya, ba mu wani fargaba, ba mu jin tsoron kowa. Duk wanda ya ƙi bin abin da Allah ce ba mu mishi biyayya. Duk wanda ya tsaya ga bin abin da Allah ce muna bin sau da ƙafa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah. Wannan majalisa da muka gani gaba ɗayanta ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, kamar shika-shikai ne guda uku, ko kuma in ce duwatsun murhu na guda uku. Na farko akwai shugaba, na biyu akwai shugaban malamai, na biyu akwai darakta na 'yan agaji, na uku amin. To dukkaninsu mu ɗinnan da muke mu an ka zo na ƙarshe na uku, Tsakaninmu da Allah muna biyayya gare su sau da ƙafa. Duk abin da bai saba ma Allah ba aka ce mu yi, muna tsaya mu yi shi gwargwado. Abin da duk aka ce mu bari bai saba ma Allah, muna bari. Saboda haka wannan biyayya da kuka gani nan, tsakaninmu da Allah muke, kuma Allah na taimakon mu. Kuma mu ne haske kuma hitila ta wadda aka yadawa ta wannan ƙungiya. Da kaga ɗan agajin Izala duk a cikin yunifom ɗin shi yana tafiya, na biyu dai abu guda za ka tambaye shi: ina aka wa'azi? Da wurin wa'azi kake koko wurin wa'azi zaka, koko wurin aikin alkhairi zaka? Ba ka ganin ɗan agajin Izala ya sa tufan Izala ya tashi ya kama hanya ce za shi wurin kiɗi ko za shi wurin dambe, babu wannan. To wallahi mun samu kyakkyawar shaida, ku ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah mu riƙe. Wannan wata daraja zai wadda wasu na biɗa Allah bai ba su ba. Wasu sun yi kushe muku har sun gaji, domin babu wani mutumin da ya tashi ya yi abin da Allah ya ce face sai Allah ya yabe shi. Babu mutumin da ya fadirce mu Allah in ya fi Fir'auna kafirci da taurin kai, ya yi abin da Allah bai so face sai Allah ya la'ance shi tun cikin duniya, mutane za su la'ance shi. To da haka mu gode ma Allah tun da mu Allah ya ba mu ƙungiyoyi ga sunan cikin ƙasa daban-daban. In ka haɗa su gaba ɗaya babu wani kai har ma kai wasu na faɗin in har kana son in ka yi ƙoƙari kamar ɗan Izala, ni za ka gwada mana. Akwai misali guda da jahili da wanda an malami, duk wanda za ka faɗa ma cikin ƙasar nan ya san da shi. Ɗan agajin Izala ɗaya ka baro gida shi zaka shi kwana 30 ko 40 shina hakon kayan alhazai, shina hakon kayan alhazai ka komi shi ɓace nasu, sai sun gama ɗaukar kayan sannan shi koma gida, kuma ba tare da shi na jiran ku bashi wani abin da shugabannin sun ka bashi ya ishe shi. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu bi dokokin Allah, mu hoce akan wannan. Ba muna alfahari mun fi kowa ba ne, Allah na zaɓe mu akan wannan aiki. Kuma ku tashi ku kama aiki, ku kama sana'a, kowace iri ta, ko ƙaramar sana'a ta ku kama ku riƙe. Allah ba shi son mai sakaci, Allah ba shi son ci ba makwance. Kai fa Allah ya ce duk wanda ya dogara ga Allah ishe shi, man ya tawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk mutumin da ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka mun dogara ga Allah kuma mun yi imani da Allah, mun yadda tabbas Allah zai ba mu abin da muka ci. Saboda haka ba mu wahala ba, mu tagayyara ba, kuma Allah ba zai tagayyara da mu, mun tabbatar da haka nan. Saboda haka Allah ya taimake mu shi ƙara rufa mana asiri. Ina fatan wannan samina da Allah ya kawo mu lafiya, Allah ya sa mu ƙara wannan samina lafiya. Kuma Allah Ubangiji su ƙaddari waɗanda za su zo saminan nan in suka koma gida su ko su karanta da sauran abin da ba su fahimta ba, su a ci gaba don abin aiki ya tare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddartawarsa, idan ya ƙaddarta al'amari ya zamo haka zai zamo. Cikin ƙaddartawarsa Ya ƙaddarta yau muna ranar Laraba, ranar 18 ga watan Muharram, ma'ana watan ɗaya na addinin Musulunci, shekara ta 1446, wanda ya daidai da 24 ga watan bakwai, miladiyar Isa ɗan ɗan Maryamu alaihi salam, shekara 2024 bisa ga ƙaddartawa. Allah ya ƙaddarci mu kasance cikin wannan babban masallaci mai tarihi, masallacin tunawa da Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, cikin babban birnin jihanmu na Sokoto, domin halartar wani taro mai albarka mai tarihi a can farko da yanzu da kuma ƙarshe. Taro ɗin nan shine na ƙara ma juna sani na ilmantarwa da tunatarwa ga runduna agaji ta addinin Musulunci. Hakika duk wanda ya samu kansa a cikin wannan matsayin ko cikin wannan taron, to ya ƙara gode ma Allah, ya ce alhamdulillah. Kamin in ba da wasu kalmomi guda uku ko tsaraba guda uku, ina ƙara addu'a alkhairi da roƙon Allah ga jagoran wannan tahiya, shugaban wannan ƙungiya, Alhaji Awal Suleiman Romo. Ina roƙon Allah wannan jagoranci da yake yi na sha'anin addinin Musulunci, alkitabu wa sunna, Allah ya ƙara mishi jagoranci, Allah ya ƙara ba shi lahiya, ya ƙarfafa sa. Sannan daraktan rundunar wannan agaji, Alhaji Muhammad Musa Gidan Ciwaki Illela, shi ma yana mai fata alheri. Irin gwagwarmaya da aka yi tun da ƙurciya an fara manyanta, Allah ya wa rayuwa albarka. Da sakatarensa da difiti wanda yake Malam Isiya Kajibirin 7 kwamiti, Balalawai ce 15 kwamiti. Ta sannan akwai dattijai national, su Usman Dan Ila Jakulla, duk ga munan tare da su, ina musu fatan alkhairi. Sannan akwai sakataren wannan agaji, Alhaji Aliyu Ladan Yabo, wanda shine sitarin wannan ƙungiyar ta agaji ta jihar Sokoto. Allah ya ƙara falala mai, ya bashi lahiya da hankuri da jama'arsa. Sannan ga dattijin munan Liman da Bagen Ardo, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, dattijo wanda kullun dukkan ayyuka na alkhairi kana ganinsa. Sannan ga daraktan masallatai nan, sannan ga waton tsintuwa daga Allah ko rabo daga Allah, Almadani Almaki. In ce haka ko ban haɗi ba, ka san Aliyu Sharu Gwada na, Allah saka mishi da alkhairi. Da dai sauran jama'a wanda ba ƙaddamar suwa nake ba, ina fata alkhairi ga duk dattijai da jagorori waɗanda suka halarci wannan taron. Kamin ba da tautsa saƙon da nake so in bayar, akwai sakatare janar na wannan ƙungiya ta jihar Sokoto, Husaini Adamu Zuru, Allah ya saka muku da alkhairi, da su Attahiru Gwadabawa da dai sauran wanda ba sai na faɗi kowa da kowa ba, ina fatan Allah ya saka muku kowa da alkhairi. A gaba ni tsarabar da nake son in basuwa koko kalima tayyiba da nake son faɗa, wasu ayoyi ne guda huɗu ko uku a taƙaice, don shugaba ya ce mu takaita, dare na yi. Na ɗaya, Allah maɗaukakin sarki ya ambaci wasu muhimman jama'a masu wani aiki na alkhairi, don Allah ya nuna mana matsayinsu da waton ɗaukakarsu da irin baiwa da Allah ya musu. Sai Allah ya buɗe sura da ambaton waɗannan mutanen guda uku. Daga farko sai Allah ya fara da waton cewa wasafati safa, alaramma.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
والصافات صفا.
Na'am.
والزاجرات زجرا.
Ci gaba.
فالحاملات وقرا.
Na'am, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa safati saffa. Allah ya ce ina rantsuwa da jama'a masu yin safu-safu wajen jihadi, wajen sallah, wajen aikin ibada, ina rance da su. Malamai suka ce waɗanda safati da Allah ya ce su ne bayi ne waɗanda za su yi layi su game da juna layi safu-safu domin ɗauka kalimar Allah. Wannan ya shahi wurin jihadi, ya shahi aiki na agaji waɗanda ba da rayukansu domin ɗauka kalimar Allah. Allah yana magana da masu sahu ɗin ga saboda asalinsu, tarihinsu, sun ba da rayuwarsu ba a biya su albashi ba, ba a ba su wani abu ba, kawai sai dai falala Allah wadda ya kawo cikin wannan aikin. Su ne mujahidai da masu yin safu-safu wajen ayyuka na ibada. Allah ya ce ya rance da su. Malamai suka ce wannan kalima masu safu-safu da Allah ya ce cikin ibada, to duk wasu bayi waɗanda ke yin layi su yi safu domin ɗauka kalimar Allah suna ciki. Daga ciki akwai sojoji masu yi domin Allah waɗanda suna yi ne don ɗauka kalimar Allah, akwai 'yan sanda, akwai 'yan agaji. Malamai suka yi tarjihi cewa ai 'yan agaji ne ake nuhi wannan, don asalin masu safu-safu ɗin nan ba biyan su ake yi ba. Na biyu sai Allah ya ce wasafati saffa, sai Allah ya ce wazajirati jazra. Allah ce ina rantsuwa da malamai masu wa'azi, masu faɗakarwa, masu tsawatarwa daga shirka, masu tsawatarwa daga mugun aiki, ina rantsuwa da su, in ji Allah. Sannan Allah ƙarshe ce wattaliyati zikra.
إن إلهكم لواحد.
Allah ce ina rantsuwa wattaliyati zikira da mahaddata ƙur'ani masu tilawar zikira, karatun ƙur'ani da karanci-karancin ilimi, ina rantsuwa da su. Jama'a, waɗannan ayoyi guda uku sai da Allah ya rantsuwa da masu yin sahu-sahu 'yan agaji, domin mi? Don su ke kariya ga al'umma. Idan babu tsaro cikin al'umma, babu ayyukan agaji cikin al'umma, to al'umma mai karatu ba zai ji daɗin karatu ba, haka mai tilawa ba zai ji ba, sai an ka fara ba da waɗanda ke sahu-sahu ga aikin addini. Kamar yanzu in za ka wa'azi, kai malami za ka zo ka yi wa'azi, ba kai ka hawa sama ka ɗaura lasifika ba, ka ɗaurawa ɗan agaji. Ba kai za ka haɗa na'urori ka ɗauko tebur wa ka ɗaukowa ɗan agaji. To duk wasu ayyuka waɗanda za a yi ma ɗan agaji zai shirya. Yanzu ga na'urori muna wa'azi, wa shirya su? ‘Yan agaji. In ya zan kai malami sai ka ɗauko littahi, ka ɗauko mi, ka ɗauko mi, ka aza ka tai karatu, shin karatun nan na inganta, yana daɗi? Ba zai yi ba, don baka samu agaji ba. Don haka wannan aiki na agaji aiki ne mai asali, mai tarihi a musulunci. Aya ta gaba Allah ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurukum
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت
wa yusabbitu aqdamakum. Masha Allah. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani. Sai da Allah ce masu imani, in tansurullaha, in kun kai wa Allah agaji. Me agaji? Taimako. In kun ka taimaki Allah, yansurukum, sai Allah ya taimake ku. Wani irin taimako za ka wa Allah? Kana ba Allah tuwo, kana ba shi hura, kana ba shi kuɗi, kana ba shi riga, kana ba shi haƙi. Ni a taimakon Allah, ka taimaki addinin Allah. To aikin agaji aiki ne na taimakon addinin Allah tsintsa. Su ne wurin wa'azi, wurin karantarwa, duk abin da an ka ce addinin Allah ne, ɗan agaji yake. To Allah ya ce ya ku masu imani, in kun ka taimaki addinin Allah, ai taimakon Allah da ake ne ba ka ba Allah kuɗi ba, a'a, addinin Allah in kun ka taimaka ma addini ne, yansurukum, Allah ya muku alƙawli sai ya taimake ku. Wa yuthabbitu aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da zukatanku da digadiganku akan imani. Saboda haka za ka ga duk wanda ya hito ya ce aikin agaji ya kai, to Allah zai taimakai. Ba ka samu ne wurin shaye-shaye, Baka samu ne wurin biɗan mata, baka samu ne wurin dambe, baka samu ne wurin shashanci da barkata, yana shigarta bai ciki. Don haka aikin agaji aiki ne mai tarihi, mai albarka. Duk wanda ka sani, komi matsayin mutum, yana shawa inda mutumin kirki na ya samu cikin ɗiyanai da mabiyanai sun shiga aikin agaji. Yanzu kun ga babban jagoran mu, shugaba Awal Suleiman, gashi shugaban ƙungiya na jihar Sokoto, ni shugaban malamai na jihar Sokoto, daraktan agaji na jihar Sokoto, ga sakataren agaji na jihar Sokoto, jahulla na Najeriya ga ya can, ga su can da duk na Najeriya, ga babban liman, ga Datta Aliyu Sharu baiwa Allah, ga Isayaku Jibirin, har an yi hurhura. Wallahi kowa na son yana addu'a Allah ya kaɗa ɗane cikin aikin gana agaji. Wallahi yanzu munan mu da shugabanninku muna son mu ga ɗanmu ya riƙe aikin gana agaji. Wallahi ku riƙe, Allah ya taimake ku. Duk wanda ya samu kai ne ga aƙidar, Allah ya taimakai, don rayuwa ta za ta yi kyau. Sheikh Balalau hafizahullah, Allah kiyaye shi, ya ce ɗan agajinmu ko da sigari babu mai sha. Wannan baiwa Allah ce. To sannan na uku, aya tsaraba ta uku da ke so in gaya muku, Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu, ai Allah yana cewa walladina jahadu fina lanahdiyannahum
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
nahdiyannahum na'am. Allah ya ce walladina jahadu fina, waɗannan da suka yi jihadi fina a cikinmu akan bin addininmu, tafarkinmu, suka yi jihadi, ma'ana suka wahala, suka ba da rayuwarsu domin fina a cikin addininmu. Allah ce lana hadiyannahum subulana. Wallahi wallahi, sai da Allah ya rantsuwa, wallahi za mu shiryar da su akan hanyoyinmu, za mu aza su ga hanyoyinmu na alkhairi, hanyar alkhairi, hanyoyinmu. Kaga Allah bai ce sabilana ba, subulana. Saboda haka za ka ga ɗan agaji cikin natsuwa, za ka gane cikin horerai, za ka gane komi talauci ne kamar mawadaci, za a gane bai taɓa abin kowa, ya wadatu daga Allah. Saboda mi? Yana jihadi ga hanyar Allah. Duk wanda ya tsaya yana jihadi ga hanyar Allah, sai Allah ya buɗa mai koyon alkhairi. Allah ya ce wa inna Allah, lalle Allah, la ma'al muhsinina, wallahi Allah yana tare da masu kyautatawa. Allah ka zamo tare da mu. Saboda haka ya ku jama'a agaji, ya ku ‘yan agajinmu na addinin musulunci, wala ku riƙe wannan aiki, sannan ku yi shi domin Allah. Allah ce wa ma umiru illa li abudullaha mukhlisina lahu dina hunafa'a wa yuqimus salata wa yutuz zakata wa dhalika dinul qayyima.
أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء
Yuqimus salata wa yutu
ويؤتوا الزكاة وذلك
wa dhalika dinul qayyima. Allah ce wa ma umiru, ba a umurci jama'a da komi ba, illa li abudullah, face su bauta ma Allah, mukhlisina lahu din, suna masu yin addini nan don Allah, don Allah tsintsa suke. Saboda haka aikin agaji ibada ce, to ka yi shi don wa? Don Allah. Wallahi ban yi, shugaba ya yi min kaza, ko darakta ya yi min kaza, ba don Allah haka ba, ko ba yi min kaza, a'a, don wa haka aikin agaji? Don Allah. To duk abin da ka haɗu da shi na damuwa ko rashin kyautata ga aikin agaji, don wa haka? Don Allah. To nemi yarda Allah, riƙe don Allah haka. Allah ya ce ba umurci mutane face su bauta ma Allah, ma'ana su yi ibada domin Allah, mukhlisina lahuddin, suna masu tsarkake ibada ga Allah, addini. Ai dina ɗin nan mukhlisina lahuddin shine ibada, aikin Allah kai shi don Allah kawai. Mukhlisina lahuddin wa yuqimu salata, su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Allah ya ce wa zalika dinul qayyima, wanga shine tsayayyen addini. Allah ya azamu akai. Muna roƙon Allah wannan taro da an ka fara shi lahiya, Allah ya sa a ƙare shi lahiya. Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da ku gaba ɗaya. Allah ya jawo hankalin yaranmu da 'ya'yanmu da sauran matasa su gane muhimmancin wannan aiki kuma su riƙa shi. Kuma muna roƙon Allah ya haɗa mu gidan aljanna baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
A shugaban majalisar malamai Imam Umar Mai Dama Shagari, darakta na 'yan agaji na wannan jiha tamu mai albarka Alhaji Musa Gidan Ciwake, limamanmu da 'yan agajinmu na ƙasa da kuma 'yan agaji na wannan jiha ta mai albarka, jihar Sokoto da jihar Kebbi, jihar Zamfara, da kuma 'yan uwa waɗanda muke tare da su a nan na Sahaba Santa, 'yan jarida, 'yan media ɗinmu, sauran jama'a duka da muka haɗu a nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabai sun gabata na wannan taro da Allah cikin iko ne da yarda ta ya ƙaddare mu da halarta a wannan babban masallaci namu wanda ake tunawa da sunan Sheikh Abubakar Muhammadu Gumi da ke unguwar Rogo. Alhamdulillahi, wannan samina kamar yadda sakatare ya yi bayani da kuma darakta namu na 'yan agaji na wannan jiha tamu mai albarka, da kuma huɗubar da mankaje liman Umar Mai Dama Shagari ya yi mana. To wannan duk abin da zan ce, to insha Allahu ƙara huɗuba ce bisa ga abin da waɗannan bayan Allah sun ka umarci wannan taro da an ka zo yi a bai da haɗin kai da goyon baya. Sakatare ya yi bayanin darussan da za a yi. Duk darussan da za a yi tun daga gobe Alhamis har abin da ya kai mu Asabar wanda yake ranar Lahadi, to shirye-shirye ne kawai na rufe wannan taro. To abin da ni a saƙona ga 'yan agaji waɗanda Allah ba ikon halarta wannan taro, to irin ayoyin da kwanka Mallam Umar ya ja ya fasara mana, da kuma irin darussan da sakataren 'yan agaji na wani jiha ya yi bayanan za a nemo masana waɗanda adda ilimi na ayyuka na taimaka ma jama'an musulmi bayan Allah waɗanda Allah ya jarauta da wani ibtila'i. To in Allah ya so ya yarda daga gobe za su zo su ci gaba da wannan darussa. Don haka abin da asa ƙona gare ku, abin nan da ka baro gida ka taho nan don ka saurara ka fahimta, to muna ba ku shawara da roƙo ku tsaya tsakaninku da Allah ku fahimci abin da ake koya muku. Gaskiya waɗannan shugabanni na wannan ƙungiya na agaji, irin shirye-shiryen da sun kai, irin waɗe tashi da sun kai har Allah cikin iko da ya kawo mu wannan rana. To idan ka zo wannan samina ba ka tsaya ka fahimci abin da ake karantar da kai ba, to ba kawai kanka dabara ba, ba yawo ka zo cikin garin Sokoto ba, abin da ya kawo ka samina, to ka tsaya samina nan da ta kawo ka, ka tsaya ka saurare ta. 'Yan motsa jikin da za a yi wannan kuma dama dai abin da kun ka saba yana, duk wanda a ɗan agaji ya riga ya san da cewa akwai wani lokaci da aka keɓewa na a motsa jini. Don haka duk wani abin da an ka shirya cikin seminar ga, ku bai da goyon baya, ku bai da haɗin kai, ku bai da hankalinku ga abin da ake karantar da ku. Don haka in Allah ya so ya yarda, da suna Allah mai rahama mai jinƙai, za a gabatar da wannan samina gobe a ilimance da yarda Allah, da yarda Allah a ilimance insha Allah gobe za a ci gaba da ita. Mu mun zo an buɗe tare da mu, kuma abin da an ka nema mu albarkaci wannan taro, Allah ya ba mu iko mun zo, abin da Allah ya ba mu ikon faɗakarwa mun faɗakar. Don haka Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya da mun ka zo wannan wuri lafiya, an ka yi huɗubobi, an ka yi nasihohi, an ka faɗi darussan da za a yi. To.
To Ubangiji Allah kai mana jagora cikin duk aikin da za a yi.
Amin.
Allah Ubangiji kuma ya da mun ka zo nan lafiya, da waɗanda ma sun ka baro garuruwa, gidaje, jihohi, sun ka zo nan lafiya, Allah subhanahu wata'ala ya mai da kowa gidansu lafiya. Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Allah kuma in Allah ya so ya yarda da yarda Allah, in Allah ya so radda za a ruhe, yadda mun ka zo an ka buɗe tare da mu, da yarda Allah za mu zo a ruhe tare da mu in Allah ya so ya yarda. In da rasa ma in Allah ya ba mu iko za mu zo, in ko wasu uzura na lalura sun kama, to Allah dai shi sa a yi lahiya a gama lahiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan gaisuwar musulunci, kuma kullum muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai wanda ya gwada mana wannan lokaci. Kuma alhamdulillah, dukkanin abin da ya kamata a ce an tattauna a wannan daren, alhamdulillah an tattauna. Shugabanninmu na ƙungiya da malamai da shugabanninmu da jagororinmu na agaji sun tattauna abubuwa da yawa. Abin da muke roƙo a nan, Allah ya ba mu ikon kiyayewa da abubuwan da aka yi mana tunatarwa. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan wurin kuma a rana ta farko na buɗe wannan samina mai mataki na biyar ga saminonin da aka shirya a wannan jiha ta Sokoto ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, ƙarƙashin shugabanta Mallam Muhammad Musa Ilela. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya saka ma kowa da alkhairi. Abu na gaba, ya zama wajibi gare mu 'yan agaji na jihar Sokoto mu jinjina kuma mu godiya ga shugaban wannan tahiyar, shugaban Izala na ƙasa, a Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau. Kasancewar ya amince da zuciya ɗaya bisa ga yarda da amincewa, ya amintar da muna shugaban mu jiha mai jagorance mu. Kuma alhamdulillah, duk wani taro wanda za a yi na ƙungiyar Izala ta ƙasa, shugabanmu na Izala na jihar Sokoto, abin da ma aka ce mai super chairman. Super chairman. Allah ya taimake shi. Allah ya ba shi fikira da tunani da kuma jawo masu kayan basira da ilimi kewaye da shi. Dama ne da hagu ne, gaba ne da baya ne, dare da rana, shugaba bai da wani aiki wanda yana aikin Izala ta jihar Sokoto. Ni na sani, kai ka sani, shugabanni sun sani. Abinda kawai muke roƙo ne, roƙon Allah. Shugaba, muna roƙon ma Allah ya sa gama lafiya. Masu kama ma sauran membobinka na jiha da na ƙananan hukumomi, muna roƙon Allah ya sa su gama lafiya. Dole na gare mu, mu 'yan agajin jihar Sokoto, babu abin da za mu yi ba ga Allah ba. Matsayin shugaba na Izala jihar Sokoto, kamar inda ana wuce godiya in ce ya wuce a mai godiya. To ba a wuce godiya. Muna godiya shugaba, a madadin 'yan agajin jihar Sokoto, waɗanda Allah ya ƙaddara sun zo wurin samina da waɗanda a gida suna biye da mu, kuma suna cikin damuwa ba su zo nan ba. Wasu na kan hanya suna son su shigo, to muna godiya gare ka shugaba. Abu na biyu, godiya ta zama wajibi gare mu, mu yi godiya ga shugabannin ƙungiya na ƙananan hukumomi na jihar Sokoto. Domin in babu tsayarsu, ba mu samun ɗan agaji kusan ɗan agaji 500 ƙara takwas a babu, wanda da daddaren ga masu ba da abinci, kwamiti na ba da abinci sun ba shi abinci kuma ya ɗauka. Mutum takwas an ba mu mutum 500. Bancin wanda mutum takwas an ba mu 492. Mutum takwas an ba mu ga 500 waɗanda an ka ba abinci ɗazu. Yanzu da an ka shigo, wanda bai samu bai cikin ma kai. Wanda ba a ba shi ba ga Bai cikin ma wani abin. To alhamdulillah, dole na mai godiya akwai kuma wanda za a godiya akan yan wannan ƙoƙari da sun kai sai nan gaba insha Allah. Abin da muke fata na agaji insha Allah. In Allah gwada mana gobe gabanin ci gaba da abubuwa, za a karanta dokoki na zaman sanana. In ba a karanta yanzu ba, za a karanta dokoki na sanana. Wanda ya shigo nan akwai ƙa'idodi da dokoki. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna roƙonka ya Allah, wannan taron namu Allah ya ƙara masa albarka. Muna roƙonka ya Allah, wannan karantawa da za a karantar da mu waɗannan fannoni masu tsada masu daraja, wanda dukkanin mutum yana daga cikin mutane yana da ke shan iska a duniya yana da buƙata da sanin waɗannan fannoni. Allah ka ba mu ikon fahimta abin da za a karantar da mu. Muna roƙonka ya Allah, ya an karantar da mu, Allah ka ba mu ikon kiyayewa da tsarewa. Ya Allah, mun kiyaye, mun tsare, mun gane, Allah ka ba mu ikon aiwatarwa. Muna roƙonka ya Allah, waɗannan ainihin sojojin na musulunci Allah ka ƙara riƙa musu. Shugabannin da namu gaba ɗaya Allah ka ƙara musu jagora. Allah ka ƙara haskaka musulunci gaba ɗaya. Allah ka ƙara haskaka wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna. Muna roƙonka ya Allah, shugabanninta tun daga na ƙasa an na jiha an na ƙananan hukumomi da rassa, Allah ka mata taimako da jagora. Ya Allah, muna roƙonka dukkanin wanda ya sanya ruwansa a cikin ganin wannan samina ta inganta ta kammala, Allah ka karɓa masa, ka ninka masa, ka sa masa a cikin mizani. Muna roƙonka ya Allah, da muka tattara a nan, Allah ka mai da kowa gidansa lafiya. Allah ka samu koma gidajenmu lafiya saliman ganiman ya rabbal alamin. Muna roƙonka ya Allah, dukkanin abin da muke tsoro Allah ka yi mana magani, ka yi mana kariya. Abin da muke so Allah ka tabbatar mana. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.